Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thumma salatu wassalam ala Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Muna kara gode ma Allah Madaukakin Sarki da ya muna baiwa da gane ma wanga rana mai alfarma, shine Idul Adha. Allah ya karba, Allah ya maimaita, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya yi ma magabata gafara. Mu ma lokacin mu ya isa, Allah ya sa mu je a sa'a. Sunana Zainab Warda Khidir, ina daga Global Muslim Dilemma. Yau na karbi kujerar malam ba saboda wani abu ba, gaskiya mun lura ne da wani abun da yake cima so da yawa mata, in ce yawancin mata tuwo a kwarya. To she muka ce za mu zo mu yi ma malam tambayoyi saboda mu amfana kuma mu samu fahimta, la'alla Allah zai sa ya magance muna wanga matsala. Malam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sallah.
Barka ka dai.
Allah ya karba.
Amin ya Rabb.
To, kamar yadda na riga na ce, gaskiya tambayoyi ne da daman da matattaki suka turo, shi muka compile shi, za mu yi ma malam tambayoyi, shine regarding polygamy, kara mata kenan, daman da Allah Ubangiji ya ba maza su yi, amma so da yawa shi muka gani akwai matsala tattare da shi. Shi sa yau ba komai ya kawo mu ba, banci mu zo mu yi karatu kuma mu kara samun fahimta insha Allah. Shi sa malam ya hankuri, farkon question na ya zama ne, menene hikiman kara aure?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah wanda ya bamu wannan rana, babban rana ne cikin kwanukan nan na shekara masu cika da yawan albarka. Yau ranar Idi na shekara 1442 hijiriya kenan, hijiran ma'aiki daga Makka zuwa farfajiyar ƙasar Madina. Yau ran Talata, ya yi daidai da watan Bature, inda in ban manta ba, ko in ce shekara 2021. Mun zauna ne don mu hansa tambayu gwargwadon abin da Allah ya bamu na fahimta, da fatan Allah zai mana jagora, sannan ya sa mu dace da daidai, kada mu je mu fada a cikin kuskure. Allah kai mana mai kyau kuma ka sa mu dace, ka kuma sa wannan zama da ni da Malama Zainab muka zauna don mu tattauna game da musulunci sababiya ne na shigan aljanna. Allah kai mana haka. Tambaya ta yi, ta ce menene hikima da ke cikin musulunci ya ba da dama a yi aurayya ya fi daya har zuwa hudu, kada ya wuce haka? Menene hikima da ke cikin, in ban manta ba, kamar tambayan kenan. Jawabi bisa kan haka, musulunci dai kan ba kowa ne idan ka koma ka dubi addinai da suka rigaye ta.
Bayan addinai da suka rigaye ta kuma akwai al'adu da dama da suka rigaye Musulunci. Waɗannan al'adun suna da aurayya mai yawa. Sa'annan Musulunci ya zo ya tadda addinai kuma suna da aurayya mai yawa. Kusan a Musulunci shi ya rage ainihin yawan aure, ya takaita shi ne, ya kuma yi mai tsari, ya ajiye shi ma'aji mai kyau, amma ga wanda ya yi karatu ya san me ke ciki domin ya fita lafiya. Kuna da labari an zazo ba ɗaya ba ba biyu wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka musulunta. Wani da ya musulunta shi ga mata da ke karkashinsa suna yawa. Shi Annabi ya tambaya, mata nawa ne gare ka? Shi ce ina da mata biyar misali, ko mata shida, ko mata 10. Yana cikin tambayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke yi musu. Don suna musulunta suna manya ba yara ba, sun mallaki kansu, sa'an nan da damansu kuma sarakai ne masu iko wanda yake dama sun tun sani, annabinmu kuma ya san haka ake yi. To shi sa in ka musulunta shi tambaye ka mata nawa gare ka, in ka ainihin ba shi labari mata da ka aura, in sun yi sama ga hudu, shi ce to je ka ka sallami waɗanda suke sama ga hudu. In kana da shida, ya ce sallami biyu, ya saura maka hudu. To wannan shine takaitaccen bayani bisa ga kan ainihin hikima da ya sa Musulunci ya zo ya ainihin aje abin ya kai hudu, amma ya tadda ana yin shi ba tare da wani ainihin tsari ba, ba tare da rahma ba, ba tare da tausayi ba. Ko ta yaya mata sun zamo shara kara zube, ana iya sintansu yanda da sanda da kanda aka ga dama, a kuma ainihin zauna da su kanda ake so, in an ga dama kuma a tarwase su ko kuwa a wasar da su. To shi Musulunci da ya zo ya dubi yanayin namiji ɗaya da mata ɗaya, shi ya ga kamar a'a, in ya kuma hana musulmai gaba ɗaya ga barin aurayya biyu, uku, hudu, zai kai ainihin wasu su ainihin janye ga barin Musulunci don sun tun kosu da wannan zaman da matattaki da yawa. To wannan ya kai da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo, shi Allah ya ba shi dama ya bar ainihin aurayya da yawan nan ya takaita ya zo zuwa ga hudu, ya kuma yi mai rigan tsari wanda wannan macen ba za ta cucu ba, shi kuma namiji kuma ba zai cucu ba. Sa'an nan a kai kiyama kuma a yi riba, don dama ijiya ne wanda Allah na son in ta sinke shi dai kiyama gabansa bayan an samu aljanna. Amma bai son ta sinke nan duniya kai tsaye bisa ga kan ba dalili, bisa ga kan ba abin da ya sa, ba wani ba'asi ko damuwa ba, shi ainihin koma baya ga barin haka bai yi ba. To yasa Musulunci ya kiya, shi dai ya shigo cikin aurayya, shi ya gyara. To cikin hikima da ya sa Musulunci ya support wannan shine, Ubangijin Allah da ya yi mace, ya yi ta ne ba ta cika ba gaba ɗaya kamar da da yawan mazaje suka cika. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Kamula minar rijali kathiratun." Da yawa da yawan mazaje sun cika. Daga cikin cikansu, annabawa suna nan da dama, 25 Allah ya ba mu labarinsu, wayanda muke da sani kenan. Wa minhum man lam naqsus alaik. Wasu kuma ba mu yi muku labarinsu ba, ku annaba ba ku san su ba, ko ba za ku san su ba, sai ku har kiyama za ku gane su. Shi dai annabi ne Allah ya masa baiwan gane wasu annabawa masu dimbin yawa don ya ba su sallah kuma ya sere da su a lokacin da zai je gana da Allah. To daga nan muke ganowa cewa lalle kan ashe Ubangijin Allah ya ba mu dama ne mu ɗau matan ɗaya, biyu, uku, sabida irin wannan hanya da muka gabatar. Na biyu, cikin hikima da Ubangijin Allah ya ba da daman mace a auro ta, a kara ta bisa kan kawawunta ko abokan zama, shine domin ita mace halitta ne wanda yake ragaggen halitta. Bi ma'ana Allah ya ainihin jibulci mace, ya sa mata wasu ababa wanda namiji bai da shi. Na ga cikin wannan ababa kamar jinin haida wanda ke zuwa musu. Ta wannan jinin haida da ke zuwa musu yana sa su rayuwansu na wurin bauta ragegge ne. Ana rage sallah, a rage azumi, a ɗauke nauyin wasu bauta, Kamar irin aikin haji, lokacin da ake cikin ihrami, in jini ya zo mata, kaga akwai ragowa a wurin moruwa da mace a gun namiji. To wannan yasa Ubangijin Allah ya ba namiji dama ya iya ƙetare biyu, uku, in ya kai huɗu full stop. Har wa yau cikin hikimomi da Ubangijin Allah ya ba mu maza dama mu yi aure mu je zuwa ga haka, don saukin waɗannan mata da kansu. Don kace na ce mata yana da yawa, na lekan asiri da kai da kawowa da za a yi ba da ni ba bai ya kamata a yi tare da ni, ya yi ma mata yawa. To lokacin da take zama ita kadai da mijinta, to shega kamar in tana son ta je na ce na ce ko kace na ce na aurayya da suna, shega miji ya aninta da kashin baya, don yana ga rabin rayuwansa zai rage, shega ya hana. To wannan hani in yana yawa, yana kai dangin mace su kosa ga wannan aure. Don me yasa? Kamar auren ya fidda ta cikinsu ne ilal abad, ba haɗuwa. Shi musulunci ga kamata a ba da ƙofa wanda zai ba mace dama, ko da ba ta, a samu 'yan mace ta sai matsayinta ba tare da namiji ya fada cikin haraji kamar haka. Na farko, akwai harajin karan kansa, shi namiji zai samu matsala idan ya kwadanci mace ba ta tare da shi. Na biyu, in Allah ya sa suna da kadarori na abin da mijin nan ke duba na al'umma, in dai ba ani wanda zai taimaka mai ya duba wannan bauyan Allah ko ya duba al'umma, shi ga kamar zaman shi shi kadai ba mata ya zo matsala. Hawa yau cikin matsaloli wannan ɓangare ta gaba na huɗu, akwai matsala kamar haka. In yara sun yawa, shi ga yaran nan da mata take ainihin fita tana barinsu, yana barin tarbiyyansu ya samu matsala. Domin akwai tarbiyya ɓangaren namiji, sa'an nan akwai tarbiyya kuma na ɓangaren mace, wanda kowanne na da abin da zai iya yi. Mace ta mana bayani a ƙarƙashin saukan suratu Mujadala ko Mujadila, a inda ta je wurin ma'aiki alaihi salatu wassalam, take ce ai mijina ya sake ni don maganan da ya cewa yau kikin daidai da umana. Shi yasa bisa kan wannan da ai to ta ba da labari, annabi ya ce ban ga wani abu illa annaki qad harumti alai, kin zamo haramu, ba daidai ba ne ki kusance shi ko ya kusance ki, tunda ya aje ki ma'ajin mamansa. Sai ta ce ya Rasulallah, ya kai ma'aiki, ai wannan namijin nan da kake ganin shi ya canye alheri na duka, bai ma'ana macintaka na da kyau na da sayayyun arziki da Allah ya ba gangan jikina, ya moru da su har dukansu sun zazzage. Shi yasa babu wani abin da na mace ke da shi ni nike da shi kuma, domin ya riga kare. Shi yasa in ya sake ni sabida wannan magana, wa zai doke ni kuma? Haka zan zauna babu aure, haka zan zauna don kayan da mace ke da shi za a gani ai sha'awa, ni ban da shi. Annabi ce tare da wannan, la ara illa annaki qad harumti alaihi, ban gani shaidai kin haramta a kansa. Ta sake nanatawa, shi yasa Qur'ani ce tujadiluka fi zawjiha, tana tankiya da ka game da mijinta don ta kai ga manufa. Ashe tankiya tare da ainihin baba ko umma ko malami ko sarki ko mai hukunci da mace za ta yi don a famce ta ita karan kanta mace kan wani matsayi da take ciki tare da mijinta ya halalta, ba daidai ba ne a haramta ta, a hana ta magana, a hana ta hurcewa. A'a, tun da wannan ta zauna da manzon Allah tana tsohuwa, abin haramun ya tabbata, annabi kuma dora stamfi kai. Amma da yake macin ta san bai yi, she ta yi tankiya da manzon Allah, she Allah ya ji mata a sararin samaniya, she zo da hukunci. Ashe nan mun fahimci akwai dama mace ta yi tankiya bisa kan auren da tana so ko ba ta so, ko wani damuwa da take ciki, tunda ita ne mai fil wani ubantaka mantaka ya kamata ya je baya don kada ya bata waɗanga ababa. To ire-iren waɗanga yasa musulunci ba mu dama ya ce ai aure a fi sama ga haka. Daga nan wannan bauya Allah da take tankiya da manzon Allah ta sake dawowa ta ce inna lahu, hakikan cewa shi mijin nan nawa yana da ‘ya'ya yara tare da ni, ai mun hayyafa. Shi yasa in dai bayan ba wanda zai so ni, yanzu ko an aure ni ba zan iya haifuwa ba, duk daraja na na macentaka ya kare. Shi ya sake ni kai sai haka, ya kai manzon Allah. Waɗanga yara in dai na tafi da su za su bace, in kuma na doke su na ba babansu Za su ji yunwa. Kaga macen ga ta yi ƙoƙari ta nuna mana responsibility kowanne. Mace batun yara su ci su nasu in suna wurin umma ba matsala. Yasa yara da ke boarding wurin mu nan, in baba ya zo ga yara hankalin shi kwance, amma da umma ta zuwo kurum da dama da ta ga yara shi hankali ya tashi. Mai yasa? Wai yara me? Ka gani, dama responsibility da aka bata kenan, ta kula da wannan wurin. Amma shi miji nashi daban. To mu sake komawa, kada in shigar da ku bisa kan wani fanni da ba shi aka tambaye ni ba. Shi yasa hikima yana da yawa, Malama Zainab, da Musulunci ya ba mu dama don mu auri mata, mu fi ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma tare da dawabit, ababa da ya ainihin dudunkule shi ya aje, ba kai sai haka ba.
Na'am.
Na'am.
So, mun gode malam, mun gode sosai. Na biyu question mu shine, da namiji ya yi kari dole ne, ko dai ta kan yaya yake ya zama dole kan shi ya kara?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kun ji zance na biyu, tambaya da ta zo da shi, kuma tambaya ne mai kayatarwa. Shin dole ne namiji yi kari? A'a, ba dole ba ne. Wani lokaci ma kari na iya zama haramu ga namiji ya yi kari. Haramu ne ba ta kai ba ma kari ba, auren karan kanta tana iya zama haramu ga namiji a wani lokaci. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai kiraye mu da sunan matasa, ya ce, "Ya ma'shar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Wannan kalma ba'a ya nuna mana ashe kira da aka kiraye mu zuwa ga aure ɗaya ma a lokacin da muke tuzurai, za mu shigo cikin masu mata. Nan lokacin ma kuma ya kamata a dubi ainihin nauyi guda wanda yake shine gimshikin aure, shine ba'a. Ba'a kuma malamai sun kai matukan tantancewa, gajarcinta guda biyu. Na farko, kana da ikon ciyarwa, za ka iya ciyar da ta, ka shayar da ta, to kai arme. Na farko kenan. Na biyu, za ka iya jijjiga ta, ta ji jikinta kamar lalle kan ita da mace ne kuma ta hadu da da namiji. In dai ba ka iya motsa ta, ta ji daɗi a cikin jikinta, aure kanka ya zama haramun. Kamar irin maza da ba su da gaba, ku gafarce mu, ko gaban na nan amma baya aiki. Wannan duka yana haramta maka yin aure ilal abad. Kai balma bayan ka aure ta ne she wannan ya zo, Musulunci ya ba da dama a tada aure, shi dai in dai macen ta ce a'a. Domin mata suna da sha'awa wanda yake maza ba mu da shi. Namu sha'awan ya bambanta da nasu. Mu namu sha'awa ana ce mata harara, tana da zafi-zafi. Su ma nasu sha'awa tana da buruda, tana da sanyi-sanyi. Mu namu da muke da shi mai zafi-zafi a matsayin mu mazan nan, duk lokaci da sha'awar namiji ya tashi, in bai iya ya biya buƙata ba, shi ya zo masa cuta a cikin jikinsa. Wannan yana kawo masa matsaloli da yawa wanda yake ba hallinsa ne nan ba. Amma mace za ta yi tada sha'awanta yanzun nan, ya kuma sauka, ba abin da zai tame ta. Mai yasa? Domin gaban jikinmu mu mazaje 360 suna taimakon wurin tada organs da za su ainihin shoot mana ruwan maniyyu, mu iya mu samu sha'awa kan da muke so, sa'an nan mu iya mu kusanci bauyan Allah da Allah ya ba mu na halal. To lokacin da ƙwaƙwalwa ya buga, gangan jiki ya hansa tambaya ko kira da ake masa na sha'awar mata, in komi ya tashi ya saya, in ifraji ya riga ya fito, to ba daman ya koma kuma. To rashin komawan shi so da cikin jikin nan ya zamo tuca. Lokacin shi ya rage da wadiyu ko waziyu ba kai ga maniyu ba. To wannan tuca ne ga namiji wanda yake harara ce. To bisa kan wannan, in dai namiji bai da waɗanga kaya duka da za su yi aiki, to aure a kansa haramun ne. In yayi, Ubangijin Allah zai kama shi, ba zai kare lafiya gaban Allah ba. Na biyu, aure na iya zamo sunna ga mutum. Shi wannan mutum shine wanda in ya ga dama ya kwana da mace ko wata, shekara, bai tabi, bai komar, hankalinsa kwance, bai san yana tare da mace ba. To irin wannan mutum in ya ga dama ya aure, ya ga dama ya zauna haka ba mata, domin bai damuwa kuma bai ainihin damu ba, balle ya je fada ga zina. To wannan aure a kan shi sunna ne ko mustahabbi ne, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama kar ya yi. Na uku, Aure wajibi ne kansa. Kaga wancan haramu ne don kayan aiki ba su aiki, kayan arzikin a duba mace ba shi haramu. Wannan sunna ne mustahabbi, ya iya zauna ba mace hankalinsa kwance, ya sere cikin mata ko da sun fita sirara. Oho, yana gansu ne kurun kamar bishiyoyi, bai damu ba. Wannan babu laifi, ya ga dama ya aure, ya ga dama ya abin nan. To irin wannan ma in shi da mace suna zaune, in macen ba ta da strategy wanda za ta dinga jujjuya shi, shi ga kaman in ba ita ta nemi ya kusance ta ba, kusantansu akwai wahala. Shi ga wasu na kai su ma shi an kawo masa kayan hotanni, sa'an nan ya iya kamo sha'awa zuwa ga mace. Ta wannan aure a wurinsa sunna ne. Wanda aure ya zama ainihin wajibi a kansa shine wanda ga wadata ga arziki, irin matasanmu sun kama daki, ga plasma, ga manyan kaya, kuma bai iya zama kwana biyu uku shi ya je ya yi dadorinci, ya yi karuwanci. Wannan wajibi ne kansa ya aure. Mai yasa? Don ya mallaki iko na ciyarwa, sa'an nan ya kuma mallaki ikon kayan nan da ke kataransa guda biyu suna haraka, ai suna motsi. A duk lokaci da za su yi motsi duka ya kamata a biya musu buƙata. To wannan ya nuna mana wannan ɓangare na ƙarshe ya zama wajibi kansa ya aure. To ashe shi dai kin ga na farkon, shi aure ɗaya ma haramu ne a kansa. Na biyu, shi aure ɗaya ma kaya ne a kansa. Wanda ke da matsala shine na uku. Ashe shi dai yin ainihin kari ga namiji ba dole ba ne. Shi dai wanda ya zama na karishen shi na uku, ga ƙarfin iko, ga ƙarfin ainihin mazakuta, mace da ta yi imani ita da kanta ba ta isan shi, har tana iya tausaya masa ma wani lokaci, har yana kai yanayinta ko yanayin shi tana tsoro la'alla kada je fada cikin wani abin da yake bai daidai ba. Wannan lokaci aure a wurinsa ya kara ɗaya, biyu, uku, huɗu ya zama masa wajibi don Allah ya ba shi wannan iko. To amma in ba ka da iko, kana cikin na biyu da na farkon, kai yin aure na biyu a wurinka ba daidai ba ne, bai da kyau. Ka takaita da ɗayan nan, domin asali kai ɗayan ma da kyar kake iya ainihin biya mata bukatanta. Wannan ya nuna mana cewa ashe abin nan ba don wani ya yi ni man yi wani ba, ba domin ina zama base abokannai na duka suna da mata uku, ya kamata ni ma in force yi. A'a, ka yi ganganci da dolanci da abin da musulunci baya so. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai da abin da ta aikata ko ikonta ke kai, kuma kai za mata hisabi, da shi za ta hadu da Allahnta. Ashe shi dai kada ka doki hukuncin wata rai ka mai da shi naka, kamar da ya zamo abin yi yau. Diyan wani ya yi aure, kai baka aure. Diyan wani ya yi kaza, kai baka yi. A'a, abin kowa da ainihin lamarinsa. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Allah ya ce za ka zo gaban Allah ne kowace rai ita karan kanta ita kadai tana ainihin tankiya da kanta, ba ita da wani ba. Ashe wannan ya nuna mana cewa kanka kanka, kaka doki wani ka ainihin dora ma kai, domin wannan hannu da muke tamfarin da shi na kowa daban ne. To haka ma mazakutanmu, haka hankalinmu, haka yanayinmu. Nan ina magana umuman kenan, in zan faffasa shi lokaci za ta kame. To amma kadan ciki, da a ce ma kana da iko, kana da mazakuta, amma kai mai yawan mantuwa ne, ba ka iya bambanta kaza da kaza, nan malamai sun ɗauke maka aure biyu a kanka. Me nufi na? Misali, ga mata sunanta Bilqis, she ga mata kuma sunanta Khadija, dukkansu matattakinka ne. Amma idan ka te ba ka iya bambanta tsakaninsu, idan ne wanga magana shine, in ka je wurin Bilqis kana zaune shi ka ce Khadija, kake hankalinka ma bai aiki. Ya kamata ka zamo sharp, hankali na aiki, kana fahimtan ɗakin ga da na shigo ɗakin Khadija ne. Shi sa maganan da ya dace da Khadija shi ya kamata yi. Dakin ga na anin Zainab ne ko na Bilqis ne, maganan da ya dace da Bilqis shi ya kamata yi, har ma wurin kira sunanta. Domin da ka riga ka kira sunan wanda ba dakin ta yake ba, to jin daɗi da ka zo ka yin, ka aurar da anin bacin rai a ɗakin, ba za ka ji daɗin kuma ba. Domin gaba ɗaya memorin ta zai ce mata dama ni ba so na ake yi ba. Ta shi sa in wannan ya bata, gangan jikin nan gaba ɗaya za ka gane shi ne kamar film ya move.
Amma ba za ka ainihin ji daɗin gangan jikin ba don kwakwalwan da kai ba su dace ba. Ashe wannan ya nuna mana wawa ma bai dace kai dai biyu ba, domin zuwan ka biyu za ka ga fitina na fitan hankali, za ka ga kama aure ma zo maka bala'i, don za ka rikitar da dukansu. Ya kamata ka zama mai hankali. In ka bar wannan ka kare, ya kamata ka kula da wani abu. Menene abin da ya kamata ka kula da shi? Abin da ya kamata dinga kula da shi shine ƙoƙarin wani abu guda, shine wanga bauyan Allah, kai karan kanka da ka karo ta, akwai abin da ya sa ka karo ta. Shine la'alla danganin karatunka ko bizinanka ko wadatanka ko arzikinka, to shi wannan mutum za ta tafi da kai ne kan wannan. In mutum ilimin ka ya dame ka, ka zo wurinta ka samu solution. A wancan da take nan, abin da ya danganci arzikinka ko yaranka, tattalinsu, ita ma ta kware wurin. To kowace lokaci hankalinka da ita idan ka zo wannan kake, amma kana gurbace wannan da wannan, ya bar ka ce aure biyu uku bala'i ne, kuma matattakinka kuma za su ce bala'i ne. To nan ina ce mana ba dole ne a yi aure ba biyu uku, innama yana saye ne bisa kan daidaiku. Sannan ƙarshen magana daga nan, ya kamata mu sani kowane mutum da kowane aure da irin riga da ake sa mai. Kaka doki auren Fatima ka ce ya kamata auren Zainab kuma ya zamo irin shi, a'a. Ko ya kamata auren Bilqis ya zamo irin shi, a'a. Kowanne da abin da ake sa mai, domin wanda ke da ilimi da wanda ba ta da ilimi. Misali, musulunci ya ce mana da ce ka yi mistake, ka je ka ainihin kwanta da mace, kana ga matanka ne, bayan ka moru da ta ka kare kai kamar ba matanka ba ne, nan za ka biya ne. Biyan nan da za ka biya, wai ka biya irin mace da ta dace da irinta. Misali, wannan mace da ta dace da irinta mana capacity ta da darajanta, shi za ka biya. Irin wanga mace in sadakinta za bayar ya ake bayarwa, shi za ka bayar. Ashe nan musulunci ya nuna mana ma ba daidai ku muke ba. To shi sa wannan shine ainihin takaitaccen bayani bisa ga kan auren karin shi dole ne? A'a, ba dole ba ne, bisa kan wasu ma haramu ne.
Mun gode ma, masha Allah. Mun gode. Yanku, ina da tambaya cikin bayanin da kai shine, na hukuncin namijin da bai da iko, ma'ana bai kare responsibility shi kan, let's say, first wife ba. Shi ya je ya doki wata ya kara kan da gangan. Na hukuncin kan irin namiji haka?
Eh, zancen ki nan da kike tambaya da yana da magana, amma kin kare da digangan. In ya tabbata digangan ne, ya yi ganganci, shi da Allah ba za su kare lafiya ba. Dama shi na gabatar. Amma in dai ya cancanta, mana ya deserve, wannan babu laifi, zai ma samu elevation ne, wani lada ne a wurin Allah, domin ya doki nauyi biyu na gida biyu na danji biyu. Shakka babu, in ya doko wance, la'alla tana cikin wani kabila ne daban, wance kuma na cikin kabila daban, shi kuma wani kabila ne daban. Kaga kabilu kamar uku kenan suka hadu a lokaci ɗaya. Musulunci na son haɗin kai. Ta amma lokacin da ka zamo ka cancanta ka yi wannan, in baka cancanta ba, ya kamata ka sa hankali. Na ga cikin shi, hatta wurin ɗakin da kake kwana baka deserve ba don baka da iko. Haya da kake da kyar kake biya, da kai da mai gida akwai rikici, wurin light bill akwai saɓani, yaranka da kansu da kake tare da su akwai rikici wurin biyan kuɗaɗen makarantunsu. Har wa yau kai baka qualify ba. Karshen tika tik, ga ka nan kato guda makiyaci, kullum kana shinshina ne inda akwai sauƙi, kamar da kuke ce chop tea chop nama free, shi kake nema. Kai bai kamata ka shiga cikinsu ba, domin baka dace ba. Shi yasa ya kamata a kula da irin wannan, kamar da suke magana limaliha, ni da yanzu limaliha nake so. Ka auro ta ka kare, kun kai shekara 10 baka taɓa ganin tana kidaya kuɗi bundle ba, kuma yana nan. Ka rasa gane ma ina ake kidaye shi. To ashe shi dai kaka yi aure sabida wannan mentality, za ka samo problem. Shi ke da yau kuma cikin system bai da kyau kuma bai dace ba. Ya kamata ka cika, sa'an nan ka move ka je zuwa ga na biyu. Amma baka cika ba, ka move zuwa na biyu, kaga ka ji ma kanka ciwo, kuma ka ji ma wanda ka auren ciwo, kuma ka ainihin sa musulunci cikin dauda.
Ma'anan ka sa musulunci dauda, wahalanka bisa kan waɗannan matattakin, shi a ce maka baka fiya ba. In ana baka fiya ba, tun da wahalan bai karewa, shi a ce ba shi ba ne, musulunci ya sa shi. Bi ma'ana musulunci ba ta da tsari, tana kiran mu zuwa ga wahalhalu. Kalla, ba shi ba ne. Ya kamata a komar ko dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga ƙasar Madina, yana gama masallacinsa, shi gina ɗakin Sawadatu, shi gina ɗakin Nana Aisha. Shi yasa daki ne kurum haka, irin ga gidana, ba wani daki kwana-kwana lungu-lungu ba, a'a, kana bullowa waje shaka dai wani ƙarami inuwa dai ana sha. To haka annabi ya gina shi. Wannan na nuna ya kamata Allah ya baka mallakan wannan. In ba ka gina ba, don ba kowa Allah ya ce gini ba, amma inda kake ranti kana da iko za ka iya biya, ko kana iya biya, ka biya waɗannan bukatu, wannan babu laifi. Ta amma in dai ba haka ba, lalle kan akwai matsala. Sa'annan akwai hukuk na mata kade ga namiji, sannan akwai hukuk na maza kade ga mata, sa'annan akwai hukukul mushtaraka, hakki na ni kade bisa kan matana, hakkin matana ita kade bisa kaina, hakkin ni da ita duka, hakkin kai da ni yana bambanta. Shi wannan yana iya kawo sauƙi, amma hakkin da ya hada ku, in wannan bai zo ba, to gaskiya kan ka bar wannan bagari ka je ka karo aure, akwai matsala. Kuma in Allah ya ba da lokaci, za mu kididdiga hukukun mata bisa kan mazajensu, kamar da hukukun mazaje kuma zuwa ga matansu. Na'am.
Sha. Mun gode, malam.
Na'am.
Tambaya na uku shine, dole ne a ce namiji ya shawarce matan shi kamin ya yi kari?
Tambaya, namiji zai tashi aure, shin ya kamata ya bata shawara har ta yadda sa'an nan a yi auren? A'a, wannan ba shi cikin shari'a. Shi ya nemi ainihin yaddanta ko shi ya nemi shawararta. Shi muke magana hukuku mushtaraka, hakki da ya hada ku, ya kamata namiji ya cika duka. Ya riga ya cika duka, to lokacin nan zai iya kawo wata, don akwai external abin ga fili da zai iya kuma cika na biyu. To in wanne ya riga ya tabbata, babu laifi, matuƙar bai zamo azzalimi ba. Shi yasa ita aure biyu tana sai bisa kan gimshiki ɗaya, shine adalci. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kaga nan Allah na magana ne bisa kan adalci. Shi can kuma ya ce wa in khiftum alla tuqsitu, shi ce fawahida. In ba ku iya yin adalci, to ku saura da ɗaya. Ashe adalci babban abu ne cikin aure. Shi sa har mata kana zama da ta, tana ce baka da adalci, baka da adalci, ya kamata ka koma ka yi lura, ka yi lura sosai. In gaskiya ne baka da adalci, shi ka yi gaugawan gyara. Domin dama an danganta aure biyu uku bisa ga kan ainihin waɗannan matsayi ne. Matukar waɗannan ba su cika ba, to yin ka aure ko kirkiro wasu ababa irin wannan akwai question mark a kai. To shi sa daga nan batun kai shawara da ta, kana da dama hanya biyu. Ka sani shawarar da za ka yi da ta, ko da diyan annabi ne, ka ce mata za ta kara, ta ce ban yarda. Ba mace da za ka ce mata, "O, zan yi kari," ta ce babu laifi, a je a yi. A'a, shi dai ba mace ba ne, shi dai babu soyayya, shi dai akwai matsala, ba shi ba ne. Dole ta ce maka a'a, dole an yi tankiya, dole an kiya. Ya zo kai ko kana son ka kara, ya kamata ta nuna maka wane ne za ka karo, ya ya kamata ta zamo. To la'alla kai kuma ba shi ba ne. To shi sa daga nan, kai dai abin da musulunci ya bukaci wurin ka cika su. In ka cika su ka kare, in ka kara a kanta, ta yi shure-shure kamar dabbobi da yawa muka yanka, suna ta shure-shure, amma kan awa ɗaya suna cikin miya, har sun kai ga akori, har yanzu wani ya fara wasan da su. Wannan shine yanayi. Ta yi shure-shure, amma bai kashe ta, bai hana koma. To amma lokacin da abin zai yi waste ne, lokacin da za ka ainihin ɗaukaka wanda ka zo da ita bisa kanta, ka fara fail. Lokacin da za ka munana mata cewa ai yanzu buƙata na biya, yaushe ka da ita, yi haƙuri mana, ka ga shekarun da ke da uwar gida kuka zauna nan, in ya gudana tsakanin kai da ita, kaka bar santi da ka kwashe su yanzu, Ya ainihin bata maka wasu ababa, ya kai ka ga ciwo wanda yake don santin in yayi yawa ya shafi uwar gida, ya shafi yaranka, ya shafi aikinka, ya shafi addininka, ya shafi duniyanka. Kuma kai za ka kirkiro su. Shi sa daga nan muke ganowa kamar abin fa ba sauki ba ne. Ma'ana ba sauki ba, ya kamata ya zamo abu ne ka deserve kuma ka iya yi, kuma kana da zuciyan karban duk wani abin da zai zo, kuma kai mai solve problems ne a lokacin da ya faɗi. Waɗanda dukan ba ka da su, ka zamo I don't care ko ka zamo selfish, ba kamata ka kai ga wannan lamari ba. Amma dan ba haka ba ne, Malama Zainab, masha Allah, tabarakallah, halali ne in mace za ta yi tankiya da ka alhalin ba ka da waɗanga kurakurai, to lokacin za ta yi tankiya ne da musulunci. Tankiya da musulunci kuma a nan ko matan annabi Allah bai bar su ba. Kai shi annabi ma karan kansa, da ya je ya nemi yaddan matattakinsa bisa kan abin da aka halalta mai, Allah bai bar shi ba. Shi da Allah ya ba shi, kamar da ya zo Suratul Tahrim, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik. Me yasa kake haramta abin da ni Allah na halalta maka? Kaga nan mun ga maganan gama jawabin shi yana da khatari. Shi Allah bai sai wannan ba, don ya fi annabi sanin me ke cikin zuciyarsa. Shi ce abin damuwa ma ba kowar ba, ka yi wannan ne don neman yardar matattakinka. Me yasa za ka yi haka? Bi ma'ana ni Allah ba yarda na kake so ba. Kinga wannan manyan maganganu ne wanda yake hankali daidai kuke iya kama shi. To shi sa wannan shine abin da Ubangijinmu Allah Madaukacin Sarki yake son mu kula da shi. Allah ta'ala.
Mun gode malam. Mun ji bayani kuma mun gamsu. Allah ya sa mu gane.
Amin ya Allah.
So yanzu question da ke bi shine, akwai bayani da za a yi mana inda mu ce Allah ya halalta polygamy shine kari. Me yasa idan namiji ya tashi zai yi shi wasu mata su ringa jin wani iri? Don ina faɗi wasu mata, wasu su ba su da matsala. Wani bi masu suke nemo ma mazajen su ma ko su shawarce su ne su kara. Amma wasu suna da problem. Idan mazan suka yi kaman za su kara. Shi sa me yasa ya kamace ya zo shaka ko menene dalili abin da yasa suke ji kuma jin su haka nan na laifi ne?
Masha Allah. Malama, Allah sa mu kare lafiya. Malama na tambaya kuma tambaya mai kyau. Me yasa wasu mata in za a yi kari, shi rikici ya tashi sai? Haka ne, halittar nan kamar da na nuna daban-daban ne. Nafsiyya, a rai da Allah ya yi, kowa da kan da yake jin lamarinsa. Wani yanzu nan za a yi masa mutuwa, ka zo ka iske shi yana zo yana cin tuwo. Shi wani mutum ne daban. Wani kuma yanzu za a mai mutuwa, to shi da abinci in ba sa hankali ba, shi kwana biyu uku yana ganin bai iya ci. Kuma uba nawa ya mutu, uban wani ya mutu, wan ma uba ya mutu. Wani ma dana ya mutu, wani kuma da ya mutu. Amma ya fita cikin lamarinsa. Bai iya sanin me yake ciki. Ya shiga cikin halin damuwa kenan. Har yanayinsa duka ya lalace. To haka Allah ya halitta mata. Shi yasa na ce aure da kuke ganin shi in general ana mai kuskuren fahimta. Don kowa da kan da Allah ya bashi yake iya ainihin ganin lamarinsa. In ya zo haka nan ba dole ba ne. Akwai turanci da kuke yi ku 'yan boko, I can share love, ban iyawa. Haka ne, suna nan. Irin waɗannan mata suna nan. Ita da ka riga ka sallame ta kurum, hankalinta na bin ka ne daidai. She ta duba inda wuri na yake irin wanga lokaci da zafa ya fara kama ni, ya fara taba baya na, kunni na, kai na, gaba na, kaza na. Waɗanga duka she ta fara imagine. To haka za ta yi shi in lokacin ya kai. Yanzu haka yana taba ta kenan, yana kaza kenan. To she ta yi ciwo cikin dare. Wata kuma da ka riga ka wuce, oho, ko da daga bango tana ji ma ana motsi, gado na magana, lafiya lau ne, oho. Da ka riga ka tafi, she ta mai da kama kamar ita ba miji ba ne. To bai ka doki hukuncin wancan ka ba wannan. Bai.
Lamarin kamar motoci ne misali da muke da su, ko waɗanga phones da muke da su. Wani za ka yi recording da shi ka kai awa 1, in ka send WhatsApp kuma za shi gaba. Wani kai wasa ka wuce 5 minutes, to shi kenan, shi dai ka doki abinka, amma wani zai gani da bai yi. Kamar kamara sun gani, wanga da ke gaban ke ganin shi kamar jakulkulin ga, Allah musu albarka, na zo yi batun su, su suka so shi. Ko television station suka samu wannan, ai bukatar su ya biya. Ba ƙaramin kamara ba. Shi ya bar masu sauraron mu yau suke gani abin nan wani duniya kuma daban. To amma wanda ke jefe shi ne, shi ne uba, uwar gidan kenan. Bai sa mu rena ainihin uwar gida don an samu amarya. Domin wannan abin da wanga uwar gida yi da fadiwa da ya yi, la'alla wanga wannan fadiwa su ɗaya, to bai dawo cikin normal abin nan kuma. Ashe lamarin na daban-daban. Bai yi mu hukunta lamari a ɗaya. Mun wuce Kumashi, muka je muka yi taro Asabar da ya wuce, sati da yake ga da wani abu. Da za mu motoci da muka je da su daban-daban ne. Na wani ya fi kibiya. Amma mota ne mai taya huɗu, normal engine nan no, amma horsepower da Ubangijin Allah ya bar Bature ba wannan da wannan, kowanne da nashi. Ba su taba zama ɗaya. To haka matan kuma suke. Macen da bata koshi ba da miji, ba daban take da wanda ta koshi da miji. Akwai wata mace kullum ka zo, she ta bukace ka. Kai, ka yi shiri ka kare za ka, da ta kalle ka kurma, she ta ce dawo kuma. Kuma jiya da dare kuka hadu, amma ku kuma gama kuma sannan ka je aiki. Akwai aure da aka bari saboda haka, wai tana yawan damuna ƙwarai da abin. To wata kuma ita tana gajiya da kai ne. Haba, ba sakanin ya kadu da ni ba, saman kuri mana, ko da sati so ɗaya. To ashe bambanci na tsakanin mata da mata. To yasa na ce dolo bai kamata ya aure biyu ba. Shi mai hankali mai wayo. In kai ya ka gane su, to akwai alaman sauƙi. Ba sauƙi ba ne, alama ne na sauƙi, domin auren da kanshi ba sauƙi ba ne, ko ɗaya ma, balle biyu, uku, huɗu. To shi sa daga nan, in ka riga ka fahimci danjin mace da kake nan zama da ita, ya kamata ka sa hankali. Wata mace in ka doke ta, hukuncin na gaya maka inda ka fadan nan, ya kamata ka zauna da ita kadai har ka mutu. Mai yasa? Domin tana cikin mata da suka cika. Aliyu bin Abi Talib, zan ba ku misali da shi. Da ya auri Nana Fatima, lokaci ya kai Ali zai zo ya auri ainihin 'yar Abu Jahal. Ya kara kanuwan Ikrima, ya kara kan Nana Fatima. Nana Fatima ta yi rikici na fita hankali. Rikicin ya kai ga babanta. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ina rantsuwa da Allah, Nana Fatima da wata mace ba su zama cikin daki ɗaya. Wa ke wannan magana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ni ata Fatima ta shiga cikin daki ɗaya ta zauna da ani wani, a'a, bai yi. Shi sa in dai mai shin kuma tana nufin Ali kenan, diyar rafa nisa ne. Shi kuma Ali, annabi diyar rafa nisa ne. Ya ce shede me shi ya gaji da Nana Fatima ne, ya sake ta, ya so shigo da wanda zai shigo da ita. Haka kuwa kai Ali bai ya aure ba, shi da Nana Fatima ta mutu. Bisa kan wanga magana da ma'aiki yi. Mai yasa? Domin Nana Fatima cikarkiyar mace ne. Shugaban matattaki ne na duniya duka. Tana cikin mata huɗu da suka cika. Shi yasa duk abin da mata uku, huɗu in suna ƙarƙashin miji za su yi, Nana Fatima kadai na yin duka. Ali da kanshi ya tabbatar wurin kusantar Nana Fatima daban ne. Nana Fatima ta haifu, misali bayan magaruba, bayan lisha jini ya yanke na haihuwa. Daban ne. Shi yasa namijin kana son ka more, she ka je. Babu jini kuma. Wani batun kurji, oho, ba batun ka ba ne, ba batun tun da kana nan tare da ita. Domin kamar nan ake auren yara da ake kiransu virgin. In ka auro ta, she ka ainihin fasa mata bakara, ku gafarce ni. Shi kenan, wannan bai baka dama, bai ba ta dama ta ce domin gabanta nan ya yi kurji, sa in za ka zo a, in ka ainihin more jiya, she wurin ya samu kurji, in ka dawo maraice kuma ka kara. Shi yasa iyaye ne ya kamata in ta bar da safiya, su su je su gyara wurin don maraice ya kara. A wanda shi ya jima kwanaki da yawa bai yi ba, bai wasa.
To shi sa wannan na nuna mana cewa lalle kan ita Fatima fa ta cika. Shi sa in dai irin wannan mace ne namiji ka je ka nemi ka cakolo ko doko, to ya kamata ka sa hankali, ba su iya zama da wani. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi ya yi wannan ne sabida Nana Fatima yaran shi dukka kowa ya mutu, ya saura ita kadai. Shi sa Annabi bai son abin da zai dame ta, kuma ya tun gaya ma duniyan kowa, ya ce Fatimatu bid'atun minni yaribuha yaribuha yaribuni ma rabaha. Fatima fa yankin taskana ne ko jikina ne, abin da ya dame ta duka ya dame ni. Shi sa a sa hankali da Fatima. Man ahabbaha faqad ahabbani, wanda ya so Fatima ya so ni. Wa man abghadaha, wanda kuma yaki Fatima, faqad abghadani. Ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya husatar da ni. Kun sani wanda ya husatar da Annabi kuma ya husatar da Allah, wanda ya husatar da Allah ya kusa gangarawa. To kin gani wannan yana gaya mana kamar lalle kan ashe yanayin nan ba wasa ba. To shi sa in dai kai ka je ka doko wata mace ne wanda yake ita ta gagara, gagara koyo gagara misali, tana cikin cikakkun matattaki da sun cika, an haife su shugabanni ne, suna da ilimi, sun san tsari, sun san komar, to kai haƙuri da wannan. In ta cika maka abin da ya kamata, kai kuma ka cika. Bare irin santi da ke kama maza da ya riga gane ta cikin bai da magana da zai fada, aiki na aure ki mun kare, ba ni ba wata mace kuma. Yana yin shi kamar wasa, ashe yana dore kan shi kenan. Ita kuma macen nan tana record, ta sa cikin memory da bai taba sharewa. To lokacin da zaka tashi mutum aure shi zo masala, ko kuwa a'a, kai da ita kuka dace mu haifu uku, ku yan boko halin ku kenan, mu haifu fudu, mu haifu biyar, she an haifu biyar an kare, she ka ce aje a juya mahaifa ko a bata, shi aka bata. Can da yaro number 1 ya mutu, number 2 she ka ce ya kamata a je a aure ita fa. To wannan katun daure kanka, she ka yi haƙuri, ka je ka iske hurin ɗaya wurin an baka da yawa ba magana. Amma nan dai ka riga ka ani cross din kanka wanda yake akwai masala. To waɗanda suna cikin ababa da Ubangijin Allah ya mana.